'Yan bindiga ta Dogo Gide ta bindige gagararren ɗan bindigan da ya addabi Ɗan Sadau da kewaye mai suna Damina. Damina fitaccen ɗan bindiga ne da ya taɓa ƙona wata mata da ranta a Ɗan Sadau, kuma ya shahara wajen sama jama'a haraji. An gano cewa kafin haka ta kasance, Dogo Gide ya aika masa da jan kunne kan ya daina kisan da yake yi, amma ya ƙiya. Hakan ta sa ya tare shi tare da halaka shi a lahira. Daminan wani gagararren ɗan bindiga ne kuma shugaban ɓarayin shanu a jihar Zamfara. An bindige shi har lahira. Yana da sansani a dajin Kuyumbana da ke masarautar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Daily Trust ta ruwaito cewa mamacin ɗan bindigan da yake da alhakin wasu miyagun farmaki, satar mutane, satar shanu da kuma ƙallafawa jama'a yankunan haraji a Ɗan Sadau da ke jihar. A watan Yulin da ta gabata, Daminan ya kai farmakin ƙauyukan Tungar Bauchi da Randa, inda aka kashe mutane masu tarin yawa da mazauna yankin kusan 100. Har ila yau a farmakin sun saci mata masu yawan tarin da ƙananan yara. Wasu majiyoyin sun sanar da cewa Damina ya mutu ne sakamakon miyagun raunuka da ya samu sakamakon arangamar da suka yi da ƙungiyar Dogo Gide. Wata majiyar ta ce Dogo Gide, wanda ke da alaƙa da 'yan ta'addan ISWAP, sun kai farmaki bayan an kai masu ƙorafi kan yadda Damina ke kisan jama'a tare da hana su sakat, kamar yadda majiyoyin da suka san aukuwar lamarin sun ƙara da cewa Dogo Gide ya aika da jan kunne ga Damina ya daina kai farmakin yankunan kuma ya daina kashe manoma, amma ya ƙi ji, wanda har ta kai ga mutuwansa ga yanzu.